Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, nabin tsira, nabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu zamu gabatar muku da wasu bayanai wanda suka fito daga bakin Alhaji Honorable Gudaji Kazaure, shugaban kwamitin bincike na wato ko kuɗaɗen da ake cira idan an tura kuɗaɗe tsakanin bankuna da bankuna ko daga banki zuwa asusun ɗaiɗaikun mutane 'yan ƙasa, wanda mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kafa. A cewar Gudaji Kazaure, yana samun sakamako kullum, sababbin bayanai suna ƙara bayyana. Ya gano wasu kuɗaɗe masu yawa, kimanin tiriliyan 3 da ɗigo wani abu, wanda aka danne a ƙarƙashin babban bankin Najeriya. Cewarsa an ɗauki tsawon lokaci ana daƙile kuɗin, ana rubda ciki a kansu, an cinye kuɗin da sun kai kimanin tiriliyan 80 da wani abu, amma kuma gwamnatin tarayya bata sani ba. Abin mamaki ma, daga cikin irin waɗancan kuɗaɗe da ke shiga cikin asusun wasu daga cikin mahukunta wanda aka ɗaura alhakin abin, gwamnati tana karɓar rance daga wajensu ba tare ta san cewa kuɗaɗenta ne ake ba ta rance ba. Wani abu da ya ja hankali kuma a cikin kalaman nasa, ya ambaci cewa ya je zai kai wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari binciken da ya samu game da wannan batu, amma an yi fir, an hana shi shiga wajen mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Abu mafi tada hankali shine hakan yana da alaƙa da canja kuɗaɗen Najeriya. A cewarsa an ƙirƙiro canja fasalin kuɗaɗen Najeriya ne domin a shagaltar da hukuma, a shagaltar da al'umma daga badakalar da ke cikin waɗancan kuɗaɗe waɗanda bincikensa yake gudana a kai.
To a gaida Sani Aliyu da rahoton da ya haɗa mana. Yanzu kuma sai Najeriya, inda wani kwamiti na musamman da shugaban ƙasa ya kafa domin ya gudanar da bincike akan cajin cirewa da ajiyar kuɗi a asusun banki ya yi zargi cewa wasu hukumomi da binciken ya shafa suna ƙoƙarin yin hana shi yin aikinsa da kuma hana shi ya miƙa wa shugaba Buhari rahotonsa. Kwamitin, wanda aka ɗora masa alhakin binciken cajin kuɗin ajiya da cire kuɗin tun daga shekara ta 2013 zuwa yanzu, ya gano cewa babban bankin ƙasar ya tara fiye da naira tiriliyan 80, amma ya yi zargin cewa ana sama da faɗi da kuɗin. Honorable Muhammad Gudaji Kazaure shine sakataren kwamitin, kuma ya yi wa Ibrahim Isa ƙarin bayani.
Kwamitinmu ya fara gano wata tiriliyan 3.9 na naira. Ya yi yunkurin ya shiga Central Bank domin ya gano wannan kuɗi da suke account guda uku. I&E window account akwai dala biliyan 171 a shekara ta 2020. Akwai bashi da aka ba bankuna tiriliyan 23.4. Ta ina aka samo su in ba kuɗin a cikin kuɗin ba ne? Akwai bashi da ake ranta wa gwamnati tiriliyan 13. Kuɗin gwamnati ne ake ranta wa gwamnati, domin a ina aka samu tiriliyan 13 in ba waccan naira 100 da banki suke caza ba, suke tura naira 40 ana tara ta kusan shekara huɗu, biyar, shida? So kuɗi ne waɗanda ba a sa su account ɗin gwamnati. Daga private account ake tura su investors account, shikenan sun zama mallakin su.
Ka yi batun nuku-nuku haka da ake muku, ta ina ne?
Shi gwamnan babban banki hankalinsa ya tashi da na fara wannan bincike. Sannan shi ma alkalin alkalai na ƙasa ya tada hankalinsa sosai. Attorney General, minista na shari'a, shi ma ya tada hankalinsa sosai, kuma yana daga cikin wanda suka yaƙe mu aka rubuta takarda domin a dakatar da wannan bincike.
Ta yaya kuka san su suka yaƙe ku?
Saboda mun ga memo da ya rubuta da kuma abin da SGF ya rubuta zuwa gurin shugaban ƙasa cewar a dakatar da mu, ni dan majalisa ne, bai kamata ina bincike ba. Sannan shi ciyaman na kwamitin agent na federal government ne, yana da interest akan stamp duty, in an gama za a biya shi, so bai ya saba doka ya zama ciyaman.
Tunda shugaban ƙasa ne ya naɗa ku, me zai hana ka je kai masa bayanin halin da ake ciki?
Shugaban ƙasa ya gaya min duk sati in dinga zuwa ina gaya mai abin da ake ciki har zuwa ƙarshen wannan aikin namu. Mun yi kwana 30, na rubuta report, zan je in faɗa wa shugaban ƙasa. Na kirawo protocol a mun booking in ga shugaban ƙasa. Protocol ya ce ba zan ga shugaban ƙasa ba. Ya isa haka.
Tunda aiki kuke yi wa gwamnati, ai akwai ofishin sakataren gwamnati haka da sauran kafofi, me yasa ba za ka ta wannan ka isar da sako ba?
Lokacin da shugaban ƙasa ya bamu wannan kwamiti, ya ce kada mu aiki da kowa, domin dukka suna nan wannan badakala ta faru ba su yi magani ba, kuma ba su je sun gaya mai ba. Kuma ya yi mana gargaɗi ma kada mu yi magana da kowa sai shugaban SS.
To, a fahimtar ku, su wane ne kan suke neman su ci gajiyar wannan rufa-rufar da kuke zargin ana yi?
Shi gwamnan babban banki ne da waɗanda yake suka saka shi a wurin, da wasu da yake ba daloli akan farashin gwamnati ake ba su canji, da wasu da suke amfana gwamnatin.
Yanzu da wani sanyi haka da gwiwar ka ta yi?
Babu abin da gwiwata ta sanyi, illa ma ina kallon wannan lokaci ne da shugaban kasa zai kira ni ya sa in kama CBN gwamna in kulle, sannan wasu da suke mai zagon kasa a cikin gwamnatinsa masu manyan mukamai su ma duk in cire su in bincike su.
Da ka samu ganin shugaban kasa, me kware-kwaren rahoton ko ya kunsa?
Rahoton ya nuna mana cewar lallai wannan kuɗi tiriliyan 89 lallai akwai su, kuma wannan kuɗi suna iya biyan bashin ƙasar nan kaf. Sannan rahoton mu ya nuna mana lallai sai an cire gwamnan babban banki. Ba zai yiwu ba yana shugabantar Central Bank ko mu binciki Central Bank, ba zai bari ba.
Honorable Muhammad Gudaji Kazaure kenan, shugaban wani kwamitin bincike da shugaban Najeriya ya kafa. To, nan gaba a cikin shirye-shiryenmu za ku ji martani daga hukumomin da wannan lamari ya shafa kan wasu daga cikin waɗannan zarge-zarge.
Bayan wannan rahoto da BBC ta haɗa, akwai hira ta musamman da Nasir El Hikaya da Gudaji Kazaure, inda ya bayani filla-filla game da badakalar da ke cikin wannan lamari.
Sun samu abun duniyan, yanzu ƙoƙari suke ya za su tsira da shi, babu ruwansu da martabarsa. Wanda ya shi ya kawo makarkashi yadda aka hana ni in je wurin shugaban ƙasa in masa bayanin wannan kwamiti da ya bani, in masa bayanin me muka gani, me muka binciko, nawa muka gani, wannan account ɗin da CBN suke takama da shi. Domin mu abin da muka sani, wannan kuɗi dala biliyan 171 da suke investors account kuɗin gwamnati ne. Domin babu wani investor da zai zo ya kawo dala biliyan 1 a ce SS ba su sani ba. Dokar kuɗi ta ƙasa ta ce duk wanda zai zo ya investing ɗin kuɗi suka kai wannan adadi zai sanarwa da security, kuma security ba su sani ba. To ya aka yi aka tara dala biliyan 100, dala biliyan 171 ba tare da jami'an tsaro sun sani ba? Kuma to su wane investors? A ina aka samu wannan kuɗin a Najeriya? Kuɗaɗen mu ne da ake tarawa na charges, banda abubuwan da banki suke ɓoyewa ba sa ba gwamnati. Don haka bai kamata Najeriya ta ci bashi ba, bai kamata ana bin mu bashi ba. Wasu 'yan Najeriya ne suke rantawa Najeriya kuɗin Najeriya, ake ƙara mai da ƙasa baya. Wannan shine dalilin da yasa muka ce za mu sanar da ku 'yan jarida ku sani ga abin da ake ciki. Kuma zuwa sati mai zuwa, in Allah ya yarda, za mu ci gaba da press conference. Takardun da muka baku yanzu za mu ƙara muku kuma abubuwan da muka gani nan gaba. Sannan muna kira da mai girma shugaban ƙasa, wannan kwamiti da ya bani, da ya gaggawa ya neme ni, ya ji me yasa aka tsaye da ni ban zo wurin shi ba. In ma an zo an gaya mai wata magana, ya ji me aka gaya mai, in faɗa masa duk abin da aka faɗa mai ba gaskiya ba ne. Muna yi ne don martabarsa, don darajarsa, don saboda 'yan Najeriya, don saboda future 'ya'yanmu da jikokinmu. Kuma mu ma muna yi ne don mu samu daraja. Babu hanyar da ba a biyo ba, mun ƙi ta sasanci. Mun ce sai dai a buɗe wannan account, a tura kuɗi cikin account ɗin gwamnati. Mu shine abin da muke nema.
Honorable Gudaji Kazaure, ka ce shi gwamnan babban banki ya yi taurin kai, kun gayyace shi ya zo ya yi bayani, amma sai daga baya da ƙyar ya samu ya zo. Shin har ma kuka nemi a ranar, watakila yana tsammani ko za a ɗaure shi ne? Akwai wani zargi da kai, ka ce ma canza wannan fasalin kuɗin da aka yi saboda maganan kwamitin nan ne. Me yasa ka faɗi haka?
Eh, abin da ya faru shine domin ya san cewa shugaban ƙasa ne ya samu wannan aikin, kuma ƙasa ba a san aikin da muke ba, mu fito mun faɗa ba. An ƙirƙiro canja wannan kuɗin ne domin a nuna hanyoyin da kuɗi suka mutu, domin a binciken da muke babu inda za a nuna inda tiriliyan 4, 5 aka kashe su babu dalili. Saboda haka babu dalili. Saboda haka a yau wannan canja kuɗi saboda bincikenmu ya dakata ne, a dakatar da bincikenmu, a kuma nuna wa Mana cewa an karkatar da hankalin Najeriya, maimakon bincike da muke yi, shugaban ƙasa ana hankalinsa ya koma wurin canja kuɗi da challenges da zai fuskanta da sauransu. Mu kuma nan ana daƙile mu, an hana mu mu gan shi. Wannan shine dalili CBN ta canja kuɗi ne saboda wannan binciken tiriliyan 89 da biliyan 100 da muke yi. Shi yasa aka ƙirƙiro wannan. Sannan akwai wasu policies, wasu dokoki da CBN take ta ɗaukowa duk don ta karkatar da hankali akan wannan bincike namu.
Amma Gudaji Kazaure, kai a wajenka shi Godwin Emefiele, gwamnan babban bankin nan, babban ɗan cin hanci da rashawa ne kenan?
To, abin da ke faruwa ya nuna haka, domin kuɗin da ake tarawa da kuma kuɗin da ake ba gwamnati da kuma shi kansa dokokin da ya karya, ya mallaki share a bankuna, ya mallaki ma bankuna ta ƙarƙashin ƙasa. Abubuwa da yawa ya mallake su wanda ya saba doka yana kan wannan kujera ya mallake su. Sannan irin yadda yake zuwa da abubuwan da za su ƙuntatawa ƙasa ya nuna ba ma masoyin Najeriya talaka ba ne ko ba masoyin Janar Muhammadu Buhari ba ne, domin ko wannan dokar da ya kawo ta cewar ba za a cire kuɗi ba ya wuce 20,000, so ake yi mutanenmu da suke ƙauyuka masu sai da dabbobi da kayan abinci wanda ba sa mu'amala da banki, su ake so a karya. Sannan ana so a karya yaranmu matasa da suke POS, kusan mutum miliyan 18 a Najeriya da suke cin abinci ta hanyar POS, su ɗauko cash, wanda yake buƙata su bashi ya ɗan sallame su, suna samun abinci, su ma ana so a kashe. Saboda haka so yake yi ya karye, ya kashe ƙasa gaba ɗaya, saboda ya ɗebe dukiyar ƙasa. Yanzu haka ya fi Najeriya arziki, domin arzikin ƙasa a hannunsa yake.
Yawa, kusa da ƙarshe, kun so da ku cafke shi a ranar da kuka gayyace shi a ofishin hukumar DSS. Shin me yasa kuka yi haƙuri kuka ba da belinsa a lokacin?
Abin da ya faru, ya kawo uzuri guda biyu. Ya ce yana da taro na IMF akan bashin da za a ci a Najeriya a America, shi da Minister of Finance za su je su yi brief. Na biyu, baya da ƙoshin lafiya, akwai magungunansa da yake sha a gida. Na uku, jininsa ya hau, hankalinsa ya tashi saboda ya ga ya yi awoyi a ajiye. So wannan ta sa hankalinsa ya tashi. Shi kuma da yake shi DG mai adalci ne, mutumin kirki ne, baya san fitina, sai ce to a ƙyale shi a ranai, a ci gaba da bincike, ya je ya aiwatar da wannan aikin ƙasar, amma ya duk takardun da muke buƙata da kuma sanda aka ce ya dawo, shine muka sake shi a beli. Yanzu haka a zaman beli yake.
Yau wato a ƙarshe, ka ce ka zargi wasu mutane da suna hana ka zuwa ganin shugaban ƙasa domin ka yi masa waɗannan bayanan. Shin waɗanne irin mutane ne waɗannan ne?
To, a waɗanda ni dai waɗanda suka nake gani sun hana ni zuwa ganin shugaban ƙasa, na farko dai ɗan uwana protocol shi yake kai ni, kuma shugaban ƙasa ya ce mun duk sanda nake buƙata in zo in gan shi, in biyo ta gurinsa. Kuma ya tambaye ni wa nake so ma ya haɗa ni da shi, na ce shi zai haɗa ni da shi saboda shi yake kai ni. Na ce bai kamata in tsallake shi ba, farko shi yake kai ni, kuma yanzu in nuna wani, kaga ban yi daidai ba, kuma yayana ne, gidanmu ɗaya. Saboda haka na dogara, amma ni dai shi ya hana ni in ga shugaban ƙasa, domin ta hanyarsa nake ganin shugaban ƙasa. Kuma shi shugaban ƙasa ya ce in gani in zan gan shi, shi ya ce da ni ba zan ga shugaban ƙasa ba, ba kuma caye ba zan ga shugaban ƙasa ba, caye na daina ganin shi ni kaɗai, sai dai in je in rubuto takarda in ma za mu gan shi a kwamitance, wanda zai iya ɗaukar lokaci a ce ba a approving ba, a ɓadda takardar. Tunda ni sanda nake zuwa na gan shi ya ba da wannan kwamitin, daga ni sai Allah sai shi na je ya ba da wannan kwamitin, daga ni sai Allah sai shi ya bani wannan aikin. Kuma sai da ya ce min amana, amana, amana har sau uku, ya gaya wa DGSS amana, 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 ya sa muka riƙe wannan amana. To na yi mamaki da aka hana ni Aiki irin wannan babba da zai taimaki shugaban ƙasa, da zai taimaki Najeriya, a biya duk bashin da ke ƙasar nan, dala ta karye, farashin komai ya sauka, a samu sauƙin rayuwa, shugaban ƙasa ya tafi cikin aminci, a ce an dakatar da ni. So waɗannan da suka tare ni, ina bincika akwai soyayyar shugaban ƙasa ko a zamansa da suke da shi tare da har za a irin wannan aiki da zai bani da na sadaukar da rayuwata. Kullum ana yaƙata, ana ta mitin a kaina, a kan rayuwata. So amma a ce an dakatar da ni, an hana ni in gaya masa. So wannan shine abin da yake tsoratar da ni. So na kusa da shi su suka hana ni gan shi.
Shikenan, Honorable Gudaji Kazaure, mun gode ƙwarai, sai idan mun ji ya za ta kaya daga bayan wannan zantawar.
Insha Allah nan da sati mai zuwa za mu ga kuma bincike me ya nuna, me ya kamata, abin da ya dace mu sanar da ku, za mu sanar da ku cikin ikon Allah, kuma za mu ba ku takardu kamar yadda na ba ku yanzu.
To fa wannan bincike da Gudaji Kazaure ya gudanar da wannan tonuwar asiri, Bahaushe na cewa ba girin girin ba taimai. Yanzu dai mun je ambaci yanda aka so a bashi matsala tun farko, yanda ministan shari'a ya so ya bashi matsala ta hanyar rubuta waccan wasiƙa, da irin matsalar da aka bashi wajen hana shi ga mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. A ƙarshe amfani da muryar talaka domin tona asiri. Ku duba irin waɗannan maƙudan kuɗaɗe, naira tiriliyan 89. Adadin kuɗaɗen da sun isa su a biya gaba ɗaya bashin da ake bin Najeriya a duniyar nan. Amma kuma wasu mutane sun yi rubuta ciki akai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin tambaya, wannan zargi da ake ga gwamnan babban bankin Najeriya da sauran waɗanda ke da hannu a cikin wannan abin, dan Allah idan aka raba musu waɗannan kuɗaɗe, ina za su kai su? Me za su yi da waɗannan kuɗaɗen? Da su da 'ya'yansu da 'ya'yan 'ya'yansu ba za su yi talauci ba idan suka tafi da waɗannan kuɗaɗen? Kuɗaɗen da za a ɗauki shekaru ana amfanar da Najeriya da su, wasu mutane ana zargin sun hau kai sun yi rubda ciki, kuma ana ƙoƙarin a kuɓutar da al'umma, dukiyar al'umma, suka ƙirƙiri wasu abubuwa waɗanda za su ƙara jefa ƙasa cikin matsala domin su su tsira, kada a zarge su, kada a ce wani abu. To daga nan za mu gane cewa a Najeriya ana iya kashe wanda aka ga dama domin kada wata magana ta fito ta ɓangaren sa. A Najeriya ana iya haddasa kowace irin matsala domin a rufe bakin masu magana kada su tona asiri. Wannan shine abin da ya bayyana cikin abin da ya shafi kuɗi a ƙasar mu. Yaya kuma aka dawo kan batun tsaro, aka tsananta bincike, menene kake tunani zai bayyana? Lalle zaka ji abubuwa masu matuƙar ban mamaki waɗanda za su iya sawa ka haɗi zuciya ka mutu saboda tsantsar baƙin ciki. Wannan ita ce ƙasar mu Najeriya. Wannan ita ce ƙasar da ake taɓaɓatu, ake kira ku je ku rijistar zaɓe, a kawo canji, a kawo canji. Mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari har gobe muna kyautata masa zato akan kyawawan ƙudurinsa. Shi yasa tun a baya na gaya muku ba na cikin mutanen da nake munanta masa zato abubuwa da yawa, tare da kusakurai da abubuwa da yawa da nake kama shi da suna rashin kyautawa. To amma kuma tuntuni mun faɗa, wasu ne a ƙarƙashin sa, a cikin gwamnatinsa, waɗanda aka ba mukamai, aka ba amana, su ke wahalar da Najeriya. Kuma waɗannan da ake zargi dalili ne akan cewa irinsu suna nan birjik. Dole ne hukuma ta ji tsoron Allah, ta duba girman haƙƙi na ɗan adam, na 'yan ƙasa wanda Allah ya ɗora a kanta, da tafi diddigi ta kamo duk wanda ake zargi. Matuƙar ta tabbata yana da laifi, to ya masa hukunci daidai da laifinsa. Kuma kada a sake wannan hukuncin a yi jinkiri, a yi hukuncin da duk duniya za ta ji. Amma idan aka fara murɗa-murɗa, aka fara wata badakala, to fa muna nan ƙarshe zaka ji abun yana ta ɗaukar shekaru, yana ta ɗaukar shekaru har ya zo ya buruwa. Yanzu ku duba bayan an ƙirƙiro canza fasalin kuɗaɗen Najeriya, yanda aka dinga ƙirƙiro wasu dokoki masu tsauri waɗanda za su ƙara jefa talaka cikin wahala, su ƙara janyo talauci ya ta'azzara, kaya su ƙara tsada. Yasa duk ta'addancin da zai faru a ban ƙasa, duk zinanan da za a zubta, babu abin da ya dame su, su dai kawai buƙatar su tafiya. Wannan ita ce ƙasar mu Najeriya. To a ƙarshe abin da nake faɗi, idan har wannan bai zama darasi ga 'yan Najeriya ba game da zaɓe mai karatowa, to bana tunanin akwai wani abu da zai masa darasi. Mambobin da ke cikin wannan hukuma waɗanda ake zargi, inda za ka bibi kowane ɓangare a cikin wannan gwamnatin kai bincike, ba mamaki ka samu ire-iren su da yawa. To su ne fa a ƙarƙashin waccan jam'iyya ta APC suke ƙoƙarin komawa gwamnati a ƙarƙashin ɗan takarar da suke so suka yarda da shi. Ina mai tabbatar muku, idan har ba mu tsaya mun haɗa hankalin mu waje ɗaya mun yi tunani ba, to wallahi rawar ba za ta taɓa canza salo ba, kuma wannan matsalolin sai abin da ya gaba. Duk wani wanda kake tunanin an gano yana da matsala, to idan fa kuka sake gwamnatin da yake a ƙarƙashinta ta koma, to ƙarshe abubuwa suna iya zuwa da salon da ba ku taɓa zato ba, yana iya tsira. Wannan nake kira ga ainihin wato 'yan ƙasa, kowa daga cikinmu ya ci aniya, ya ci alwashin zai amfani da wannan damar wajen kawo canji. Sai da nasihar da muke wa sabon shugaban ƙasa, idan ya zo ya kafa gwamnatinsa, kada ya kuskura ya janyo duk wani mutum wanda ya san yana da alaƙa da irin waɗannan matsalolin.
Duk wani wanda yake da zargi ko kaɗan ne akan irin waɗannan matsalolin a wannan gwamnatin ko a wata gwamnatin, ya kiyayi janyo shi, domin tun farko a wannan gwamnatin matsalar da aka samu kenan. Mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ja wasu mutane waɗanda shi da kansa yana da masaniya akwai wasu tuhume-tuhume a kansu. A inda aka riƙa siffanta shi da mai gaskiya, mai amana, yanda ya riƙa nuna gaskiyarsa a fili, to kamata ya ce duk wanda zai janyo, ya janyo mutanen da alkhairansu ya fi kuskurensu yawa, waɗanda a tarihinsu ba a same su da ɗaukar kwandala ta wani ba ko an tuhume su da haka. Aƙalla a ce iya abin da aka yi musu an masa tuhuma, amma an bincika ba a samu haka ba ne. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya ƙara tona asirin kowane azzalumi, kowane maciyin amanar ƙasarmu. Ya Allah, ka sa ƙarshen matsalar mu ne ya zo, ka kuma ba mu lafiya da zama lafiya. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.